Illar da Sadiya Haruna ta yi wa Best Choice ba zai misaltu ba, cewar Daddy Lola. Malam Alƙali Zaria ya yi kaca-kaca da Rarara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Daddy Lola fa ya fasa ƙwai, inda ya bayyana wasu manya-manyan maganganu, inda ya ce illar da Sadiya Haruna ta yi wa Best Choice, tsohon mijinta, wallahi ba zai taɓa misaltuwa ba. Lalle akwai matsala, sannan kuma akwai rikici. Kowa da ya san cewa Baba Gana Best Choice shine mijin Sadiya Haruna wanda suka rabu a halin yanzu. Sannan kuma a zamanin da duniya bata san shi ba. Amma a halin yanzu duniya ta san shi saboda ya tarayya da Sadiya Haruna. Inda Daddy Lola ya bayyana cewa Sadiya Haruna fa ta kasance mace wadda take jawo kowa bala'i in ta zo ta guri, wato ta zama jaɓa mai baza wari. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku ga yadda Daddy Lola ya mata kaca-kaca, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni ba bidiyon jaki dabban ba ne ma ya bani mamaki. Bidiyon mutanen da suke yan comment section ne ke bani mamaki. Sai da ku yan comment section, munafukan banza, munafukan hofi, masu tura mutane wuta, su za su gefe ku yi nuf, ku nuna mutum da cewa ya take gaskiya kuma ba gaskiya ya taka ba. Ba kwa so kuɗin gaya mutum gaskiya. Na ji wancan akuyan dabban ya fito yana to surutu, yana to wasu maganganu. Ai duk abin da ya samu shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Za mu faɗa muku, in kun ga dama ku ɗauki gaskiya, kun ga dama ku ɗauki gaskiya. Wallahi tallahi, a kaso 100 namijin nan da matan nan, wallahi tallahi ta fi ɓata masa suna 100% fiye da yadda shi ya shiga rayuwanta. Wallahi in dai shi mai tunani ne ma, yanzu ya kamata a ce yana cikin nadamin me yasa ma ya taɓa haɗa hanya da ita, balle ma har ya san ballagaza irin ta, ban ƙaura irin ta. Kamun shi nawa ta yi, kamun shi nawa ta yi, har an je ana cewa ita wannan matan tana son zaman aure, mazan ne kaza kaza kaza. Wani son zaman aure? Lokacin ta aure wancan, waye ya ce a rabu? Waye har ya biya kuɗi ya ce auren ya mutu? Wani son zaman aure take? Munafukan banza, munafukan wofi. An ga kuna mantuwa ne, internet never forget. Ta yi guda nawa? Wani son zaman aure take yi? Macen da take son zaman aure ai kamilan mace ce. Duk macen da take son zaman aure, wallahi tallahi, duk abin da za a yi haka za ta dama ta sha, ta yi haƙuri, ta rufa mijinta asiri, ba wanda zai ji kansu, balle ce ta ba wani hira. Wani son zaman gidan aure? Inda ba dan sanadiyan ta ba, waye zai taɓa sanin wannan bawan Allah? Na farko kenan. Waye inda ma alal misali mu kaddara da cewa wancan abin da ya faru da shi, wannan ibtila'in ya faru da shi, da ba dan ya santa ba, wallahi tallahi ba inda zai je, ba wanda ma zai san na waye. Wasu ma su ɗauka ko wani irin wannan ne kawai ya je abin shi, ba wanda zai expose ne, sai dai mutanen da suka san shi. Amma menene? A ta tallata shi a duniya, ta tallata tsiraicin shi a duniya. Duk abin da ya samu wannan bawan Allah ita ne. Idan shi bai yi kuka da ita ba, wallahi ita ba ta yi kuka da shi ba. Dan aike, ka je ka koma ka sake zama ka sake tunani tunda kai ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ma aka aika? Wa ma aka aika? Me ka ce fa? Me ka uwar sharri? Me ka uwar sharri? Ke ga ki bleaching ya gama cinye rayuwanki da bald head, kin sufa. Anti yar Kano mai sai da mai, ke ga kin sufa, ga bleaching ya gama dazunar da fatan ki. Ni ran da na ganki ido da ido, wallahi tallahi da ka san in haras tausayi kika bani kaman amai. Ran da na ganki ido da ido da na kai ki station lokacin, wallahi tausayi kika bani da ka san amai haka kike. Amma wai yanzu ke an zo ana magana, in maza suna magana kan aure, wanda suka san menene darajar aure suna magana, dan Allah ku daina turo mana mekoki yan daudu da ba san ina ne gabansu da bayansu ba, su zo wai su suna ba da bayanin wai kaza kaza kaza, ai aure ta zana da ya roke ta, ai bai saka ta dole ba, ta ga za ta iya ne ta sakanta a ciki. Ko maganan ciyarwa, a sake bincike, a sake bincike, a sake bincike. Dama waye zai ce da ballagaza wanda bata san darajar aurenta ba, tana aure tana fita ta rungumi wancan, ta rungumi kowane duk alhari, a ganta a cikin bainan mazaje, a ganta yau a can, a ganta a wancan. Waye zai so ya rabu ballagaza a duniya dai? Wallahi tallahi na ɗauke shi so miliyan akan wannan ballagazan, na rantse da girman Allah. Idan kuma ku masu hankali ne, shi inda ba dan shi namiji ba ne Allah ya taimake shi, wallahi tallahi da ta damage rayuwar shi. Maza nawa ta damage rayuwarsu? Maza nawa ta damage rayuwarsu? Waye san zancen wani zalmalulu a wannan manhajan in ba ranar ta zo ba? Aka fara da wancan, an ce zalmalulu shi baya tashiwa, an zo kan wannan, an ce kaza kaza kaza, ana so a zo, ana so a zo na. Kuna ma maganan wai dama tun da dadewa wai ta so ta bar auren, da zo da ba auren kawai saboda menene? Tana duba irin abokan hamayyanta. Wato mu ne muke sa ke zaman auren kenan? Mu muke sa ki zaman auren? Ba mu muka sa ki zauna auren ba. Kina son zaman auren, kina son shi ne kaman ki mutu. Har yanzu da zai waigo ki, wallahi tallahi da zaki bi shi. Kin manta ya daina kula ki, ya dake ki, ya kore ki, kika bi shi, kika dinga bibiyan shi, kika dinga bibiyan rayuwar shi. Shi bai taba damuwa ya ce bari ya zo ya duba ki ba. Kin manta lokacin da aka je wancan kasan bai taba duba inda kike ba, amma kin nace sai bin shi ke, sai ka je ki binciko inda yake. Aka dinga wannan saboda ki cover up, saboda social media. You're acting for the gram, you're acting for social media.
Ke a rayuwa, a bidiya rayuwanki zai kare, tunda wayannan banzayen akuyoyin da wai su masoyanki ba za su gaya miki gaskiya ba. To haka a hir ɗinki rayuwanki mai datti ne, kazantacciyar rayuwa ce wanda babu wanda zai so ya rabi irinsa. Na faɗa a samun gas. Watch out for next.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Malam Alƙali Zaria ya yi kace-kace da Rarara. Malam Alƙali Zaria dai a wani tattaunawa, ko kuma mu ce a wani mimbari da ya yi wasu maganganu, ya yi alware da halayyar da Rarara ke yi na zama karen ɗan siyasa, wato karnukan 'yan siyasa da suke haushi wa mutane, suke cewa a zaɓi wane, a zaɓi wane, alhali wannan wanan fa bala'i zai jawo mutane. Malam Alƙali Zariyan dai ya ce gwamnatin Tinubu ta saka mutane a cikin halin ha'ula'i, amma kuma Rarara baya duba wannan, fitarsa kawai yake dubawa, inda zai samu kuɗi to zai je yi waƙa ya nuna cewa lalle ana jin daɗi. Wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka ce fa akwai matsala, domin kuwa in har irin su Rarara na nan, to fa arewa zai yi wuya a ci gaba da samun ci gaba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyi sai ku gane wa idon ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu overall. Wallahi tallahi rana nan zuwa kai ba shugaban kasa ba ne. Wallahi. Kuma dole ne imma nan kurkusa wanda haka muke fata. Haka muke fata. Me ziga ku Dauda Abdullahi Kahutu ra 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 ra. Wallahi tallahi wata rana ba raran ba ne. Wallahi rara ka ji tsoron Allah. Waɗannan mutanen da kake mawaka a cikin sakan 70, kaga mutum yadda ka san ana masa wahayi, ka dinga tunowa akwai tsufa, akwai ciwo, akwai mutuwa. Wallahi in kunta taqdiru fal ayyamu taratu. Wai ka dubi duk wa'azin da muke yi, wai mu ba yan uwan shugaban kasa ba ne. Dan uwansa ra ra ra. Ai ba ni kadai na ji ba ko? Ba hasada nake maka ba. Ku je ku yi ta yan uwantakan ku. Amma kai Alhaji Dauda, ina maka nasiha, waɗanda kake suka kake zagi, gobe Allah zai ba su mulki. Allah gobe Allah zai ba su. Duk wa'azin da muka gama yi bai shiga. Naka ne ya fi shiga. To gashi shugaban ƙasa ma ya ce kai ɗan uwan shi ne. Ya ya faɗi turancin? My brother ko? Ra ra ra. To ɗan uwan shugaban ƙasa Rara. Ka gaya mishi halin da al'umma suke ciki. Zauna Alhaji Uba, zauna. Zauna. A ɗan uwan shugaban, ba shugaban ƙasa ba ne ya faɗi. A tarihin duniya wani shugaban ƙasa ne ya taɓa ma mawaƙi haka? In ba Tinubu ba. To ɗan uwansa kai wa Allah, tunda kai ɗan uwan shi ne. Ka gaya wa ɗan uwanka Tinubu, ɗan uwan shugaban ƙasa Rara, ka gaya mishi halin da ‘yan uwanka suke ciki. Dan in ya sauka dai cikin mu zaka zauna. Billahi allazi ba zaman Lagos ba zai yiwu ba, Alhaji Dauda. Zaman Gilori ba zai yiwu ba. Dole dai mu din dai. Kuma wallahi yana sauka ba zai anshe ka ba. Wallahi ba zai anshe ka ba. Ba zai anshe ka ba, dan uwan shugaban ƙasa. Yan uwantaka na omologo ne. Logon na tafiya, kai ma ka tafi. Fa akramun nasu ma bainal wara rajulun yuqda ala yadihi lin nasi hajatu. La taqta anna yadal ma'ruf an ahadin in kunta taqdiru fal ayyamu taratu. Kad mata qaumun, wasu mutane sun mutu. Allah ji kan Alhaji Umar Musa Yar'adua. Allah ya ji kan Janar Sani Abacha. Allah ya ji kansa Abubakar Tafawa Balewa. Allah ya ji kan Sheikh Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto. Ku dan ƙara mun wasu mana. Na ambace shi. General Murtala Muhammad. Allah ka gafarta musu. Wa ma matat fada'iluhum, amma duk falalarsu bata mutu ba. Akwai ayyukan alkhairai da suka yi lokacin rayuwarsu.
Alhaji Umarin nan, Allah ya masa rahama ya yafe masa, ya tafi ya bar mu muna siyan taliya naira 35, 35 naira, 35 naira haka muke siyanta. Idan ba ku manta ba, muna siyan katon 650, haka ne? Ran da katon ɗin taliya ya koma 700, haka muka fara istirja'i, muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin waɗanda za su kinkimo Najeriya a ka, haka ya daga taliyan nan yana kuka. Mu mun ɗauka tausayin mu yake ji, ashe wai ta yi arha ne, ashe arha ta yi ta kuma gashi shi yayi tsada. Haka rayuwa take. In kunta taqdiru fal ayyamu taratu, kad mata qaumun wa ma matat fadailuhum. Wasu mutane sun mutu amma falalar su bata mutu ba. Wa asha qaumun, wasu na raye, wa hum fin nasi amwatu, amma da su da matattu a wurin mutane duk ɗaya. Allah ka gafarta mana ka.